Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin mu na Duniyar Mu a Yau. Shirin Duniyar Mu a Yau shiri ne da ke ɗauko batutuwa da suke faruwa a tsakanin al'umma, musamman ma mu Hausawa, tare da manufar tattaunawa domin samun mafita tare da ƙarfafa gwiwa ga ɗabi'u masu kyau. Sunana Hadiza Hassan Musa, ni zan jagoranci shirin a yau tare da abokiyar aiki na.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Yohanasu MD Ibrahim. Sannunmu da kasancewa tare da ku.
To masu kallon mu, a yau dai za mu tattauna akan wannan batun da ya karaɗe social media na batun soke lefe da jihar Kano ta yi. Wannan doka kuma tsohuwar doka ce da ta yi kimanin aƙalla shekaru 36 da kafawa. Sai dai kwatsam sai ga wani lauya ya ɗauko wannan doka ya sake kakkaɓe ta. Yana kakkaɓe wannan doka sai zantuttuka suka yi ta tashi a social media. Mutane da yawa wasu suna jin daɗin haka, a wani ɓangaren kuma mata na ganin kamar ba a kyauta musu ba. Yohanasu, zan fara da ke, ya kike ganin wannan dokar ta ɓangaren ki?
To, Khadija, maganar soke lefe ni a wurina abu ne mai kyau gaskiya. Saboda shi wannan lefen abu ne na kyautatawa. Amma in kika kalli yanayin halin ha'ula'i da iftila'i da ƙasa take ciki, ya zama wani ƙalubale. Musamman yadda aka saka ƙarya a cikin yin lefen. Ake kashe kuɗaɗen da hankali bai ɗauka. Wanda kuma in kika duba yana hana auratayya. Wanda kuma auratayya ita ake fatan a rinƙa yi a cikin al'umma. To kuma abin yana kawo ƙalubale, bai yiwuwa a auren saboda wannan lefen da zulumin shi. Yadda duk saurayi za ki ga ya je gidan yarinya yana so abu na ta tafiya, da an ce turo sai ya gudu.
Gaskiya ne.
Sometimes za ki ga ba ƙalubalen ma mahallin zaman kaɗai yake kallo ba, tunda in salary earner ne ko kuma wani ɗan kasuwa ne, yana da abin da yake sourcing da zai iya biyan haya, zai iya ya fara haya for the start. Amma in ya kalli bala'in da ke cikin lefen da zai yi, musamman ke san mu mata ta ce ƙawata kaza aka kawo mata akwati 12, aka kawo mata.
Musamman in ya faɗa gida. Haka za ki ji ana faɗa.
Yawwa, akwati kaza.
Ƙawata an kawo mata akwati 12, an kawo mata kaza. Kuma magana ki kamar yadda kika ce mu dubi ɓangaren addini, tabbas tunda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa auren da ya fi albarka shine wanda aka sauƙaƙa hidimomin yin wannan aure.
To kin ga
To kuma a wannan ɓangaren mata da yawa ba shi suke kallo ba, ƙawata idan an kawo mata akwati shidda, ni ina so a kawo mani dozen. Za ki ji ana fira da miji, za a dinga ai ƙawata wance an sa lace kaza ɗan dubu kaza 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 da sauransu. To shi kuma daga nan an tada mishi hankali.
An tada mishi hankali.
Duk sanda yake yi sai ya ware.
Sai ya ji tsoro.
To kuma mata ya kamata su fahimta da yawa suna son su yi auren, amma wannan abin shi yake daƙile su daga yin wannan auren.
Sosai. Wata ƙoƙari da ke ciki, Khadija, kin ga misali ba lefen kaɗai fa zai tsaya ba. In aka ce ya yo lefe ya kawo, sai ta ce ya bata kuɗin kayan dinner ko kuma wani lunch ko kuma wani yinin biki, walima, sai an mai wannan lissafin daban. A wannan zamanin na yanzu sai an mai lissafin makeup. To abubuwan it's not easy, akwai wahala, akwai wahala ga maza, amma dai lehen nan gaskiya da kwai tashin hankali.
Da lalle da salon da waye.
To wannan doka gaskiya tana da muhimmanci sosai in kika yi duba a wani fannin. In dai za a ce a soke lefe, to tabbas zai sauƙaƙa auratayya. Ba a sa ƙarya a cikin lamarin ba, kuma kai idan Allah ya baka ya hore maka cikin gida ta shiga a hankali a hankali sai ka tara mata suturar da alhema ba lallai ta sami mai yawanta ba.
Haka ne.
To gaskiya ni ina ganin har maganar soke lefe bai kamata ya zama abin cece kuce ba. Ni dai a ganina in ya ga dama ya yi kyautatawa ce, in ko ya ce an ce an soke a bashi, to nan ma dai an yi ma addini biyayya, tunda addini bai ƙaƙaba ma bawan Allah dole ba sai ya je ya yi wannan ƙarya. Sometimes kin ga a lefen nan matsalar da ake samu, wani fa zai iya je ya yo renting kayan nan.
Rantin da yawa.
Renting sai an kawo mata ta tafi unguwa, first day ta je gaida iyaye, sai ce barayi sun shigo sun yi sata, an kwashe lefe.
Sai a ce an ɗauke lefe. An ɗauke lefe. A rasa ya ma aka yi.
Sometimes ma wani zaki ga an zo an riƙe shi an kama shi, in ɗan mota gare ka ko mashin an riƙe an ce ai sufofin da ka ɗauka baka biya kuɗin sa ba, sai ka biya, an riƙe mashin ɗin ka jingina. To duk irin wa'innan ƙalubalen, ke kuma matar zaki zo ki shiga uku, in an kama mijinki an ce ya ci bashi bai biya ba, gidanku zaki koma ki tsugunna.
Ke kika shiga uku. Gaskiya ne, ke kika shiga uku.
To kin ga ko
Kuma mata ya kamata mu fahimci wani abu guda ɗaya, lefe ba shine aure ba.
Ba shi ba ne aure
Wata za a yi mata akwati dozin, wata za a yi mata akwati kaza, amma a gidan mijin ba za ta samu natsuwa da kwanciyar hankalin da take nema ta samu ba.
da ake so ba. Sosai
Abin da ya kamata ni nake ga mata su fi focusing akan shi, wa za ki aura, ki yi addu'a zaman lafiya, ba lefe mai yawa ba. Wasu da yawa an masu lefen da yawa suna gidan auren ba kwanciyar hankali. Wasu kuma an masu lefen da yawa an ma zo an rabu da mijin. To me ke amfanin lefen?
To mata sun riga sun sa ma ransu wannan lefen abu ne na gayyata ƙawaye, tunda in kin lura da ake kawo lefe har cewa ake yi an kirawo wane da wane a taho maraban lefe.
Kuma
Wai shi wannan lefen har wata maraba ake mai.
Har maraba ake mashi.
Wannan maraban in an mai kuma sai an yi girke-girke, an tanaji lemuna, ruwa, miye, kaji a ba da.
girki ƙwarai da kaji da waye. Kowane ɓangare a yi ta shan wahala.
Wai ana oyoyo ga lefe, oyoyo ga lefe, kuma Allah kaɗai ya san ibtila'in da an ya shiga kafin ya haɗo lefe.
Sosai, yana shiga ibtila'i, kuma
In an kawo lefen nan ma wai hada wasu kuɗi za ya saka.
Sai an sa hanjin lefe ake kiransa.
In kina yauwa za ki ji ana wai wani hanjin lefe, har ki ji ko budurwa ta kira saurayi, ya za ka saka 30,000, wancan ma 50 aka sa mata, kuma ba su isa kuɗin ɗinki.
100,000
Bawan Allah nan kila kuma har ɗinkin wasu ya ba da an yi. So gaskiya abin nan na kawo matsaloli sosai.
Kuma wani ɓangaren kamar iyayen ke asasa shi.
To ina ga yanzu
Iyayen mata, kin gane, saboda an riga an kawo ta al'ada, duk da yanzu maza ke an san lefe, amma da an kawo lefen zaki iske gidan su yarinya cike yake da mata. Za a samu wata nan ita ce shugabar da za ta tashi ta zazzage wannan lefen, a ce ku ci gaba da ɗagawa, akwai sufa, yaya akwai babban les. To shi kuma namiji daga ɓangaren shi sai ya ga ai an yi haka a gidanmu, ni ma wannan in na je aurenta ni ma bari in yi yadda zan yi sufan nan, ko aro ce in aro ta in sanya, in ta tafi unguwa in zame in maida.
Akwai wani bawan Allah, misali zan maki, da ni na ga wannan, an zo an ce ga amarya an kawo, ga akwatunan da ya kai an kawo an jera, amma wallahi bata haɗa sati ba aka nemi akwatuna aka rasa.
Ba
Ba akwatuna. Kuma cikin anguwa akwai waɗanda suka zama witness, sun ga lokacin da yake loda akwatuna cikin napep.
Subhanallahi.
Ya tafi da su.
To me ke amfanin wannan?
Wallahi.
Yana faruwa da yawa ga al'umma.
Sosai.
Yanzu ya hana za mu je mu ji ra'ayoyin al'umma me suke cewa dangane da wannan batu. Masu kallon mu, za mu ɗan leƙa mu ji ra'ayoyin al'umma, muna dawowa nan ba da jimawa ba.
Nawa ra'ayin, ina tunani ya kamata a samu a zauna a duba, saboda aka ce za a soke lefe, maza suna da wani hali wanda in mace ta zo gidansu, in ka sun mata kaya sai dai lokacin sallah ko kuma lokacin biki. Lokacin bikin ma ba ko da yaushe suke mata ba. To aka ce ba lefe, kaga mace ba ta da kayan da za ta sa ta zo gidan mijinta, ba za ta burge mijinta ba, har ya ganta ta ishe shi, ba zai ga wata macen a waje ba. So su kuma maza gaskiya in aka duba kuma, su kuma akwai wanda ba su da ƙarfin yin lefen, su kuma ana takura musu ko kuma ana ɗora musu abin har zai fi ƙarfin su. So ina tunanin ya kamata ce an zauna an duba abin, a sauƙaƙa abin, ya zama ba wai an soke shi gaba ɗaya ba, a dai sauƙaƙa kowane ɓangare a mishi adalci. Ni wannan shi ne nawa ra'ayin da nake ganin ya kamata a ce an yi.
Wani namijin yana son ya auren, amma wannan lefen shi yake tada mishi hankali. Da za a soke, to tabbaci za a samu sauƙi, a samu duk ragowar 'yan matan nan da ake fama. 'Yan mata jawara, kowace ta tashi ita gurin ta lefe lefe ne. To in har aka soke, an ce mata sun yawa, in har aka soke lefe, to insha Allahu za a samu sauƙi. Da dama za su yi aure, maza da dama za su yi aure.
Mun ƙirƙiri wata al'ada ta zo ta zama mu jini cikin al'umma. Abin bai zo a littafi ba, kuma bai zo cikin farilla ba. Idan aka yi haƙuri kika je babu lehe, sannu ba ta hana zuwa, wata rana masha ruwa magirmi. Kika taya shi da addu'a, Allah zai buɗa mashi da sannu sannu, kamar yadda zai iya tara su da guda guda cikin gidansu har ya kawo maki wasu su gani, to haka zai iya tara maki su cikin ɗakin shi.
Idan za a soke lefen, to su ma kayan ɗaki da garar da ake kai ma maza a soke ta kwata-kwata. Kawai in namiji ya tashi aure ya je ya nemi ɗiya, ya kai sadaki, a bashi ita, a ɗaura masa aure, shi kuma ya masa kayan abinci da kayan ɗaki da ya sauka yadda addini ya tanadar su zauna da ita. In za a bi wannan dokokin, abu ne mai sauƙi, zai sauƙaƙa ƙin yin aure ga 'yan mata da su matasa da kuma wanda auren su yake mutuwa. Saboda akwai su da dama, wani Irin an kawo lehen bai kai ba ya kashe aure, ko kuma ita yarinya an kai ta ba a kai kayan ɗaki sosai ba ya zama abun gulma, ko ba a ba mijin kuɗin cefane, ko ba a kai kayan gara gidan shi ko gidan iyayen shi ba. To amma in dai za a soke lehe, to a soke kai kayan ɗaki da garar da ake kai ma yarinya, to wannan zai kawo zaman lahiya, zai kawo ci gaba sosai da sosai, kuma za a samu ƙaruwar yawan yin aurarraki da kuma ma yin danƙon su da zaman su a gidajen aure.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, kun dai ga ra'ayoyin al'umma daban-daban akan wannan batu. Yohanazu, ya kike ganin wa'annan ra'ayoyin al'umma da muka je muka kalla tare da ke?
To, magana gaskiya, kowa ya faɗi abin da yake ganin shine ra'ayin shi, Khadija. Yanzu misali kamar wadda ta yi magana akan su ma mata me ya kamata a sauƙaƙa masu.
Gaskiya ne.
Batu ne na dubawa. In magana aure is concerned, in magana aure is concerned, kowa yana shan wahala.
Gaskiya ni ma wannan ya ja ra'ayina sosai. Gaskiya.
Kayan ɗakin nan ba ƙaramin alfanu gare su ba.
Tsada ne da su ba ƙwarai.
Yanzu misali zan miki, akwai wanda na gani shi kan ya yi ma ɗiyar shi kayan ɗaki, wallahi ya sai da gidan shi ya koma haya. Kuma bata daɗe cikin gidan auren ba an sako ta.
Wayyo Allah.
So kin ga shi ma kayan ɗakin nan wani abu ne da aka ɗauka aka ɗora ma uwaye maza na 'ya'ya.
To kin ga ya an ɗora masu ya zama kamar matsayin dole sai an yi kayan ɗaki.
Dole, kuma kin ga ba dole ba ne ba.
Kuma tabbas iyaye suna shan wahala wurin yin kayan ɗakin nan, saboda da yawa idan ma kika ɗora abin a bisa mizani, gaskiya wahalar da iyaye mata ko in ce iyaye maza suke sha ta kowane ɓangare, za a iya a ce bai kai ma wahalar da ake sha ta haɗa lefen nan ba.
Ba dole ba ne ba.
Idan kika duba, iyaye za su yi gado, za su sayi electronics, za a sayi kayan kicin, a zo a yi gara.
Tabbas.
Ya kamata a ce ta kowane ɓangare su ma matan sai a sauƙaƙa masu wannan lefen, kamar yadda Khadija ta yi magana. Su ma matan a sauƙaƙa masu wannan kayan ɗakin. A ce ka nemi yarinya, to yarinya za a baka. Za a kai ta daga ita sai kayan jikinta. Kai za ka sai mata gado, ka sai mata katifa, ka ba ta abincin da za ta ci. Ba kuma batun garar da za a ɗauka a ba iyayenka.
To kin ga a wannan kenan an sauƙaƙa ƙaryar ta kowane fanni.
An sauƙaƙa. An koma ma addini, an koma ma addini.
Kowa a yi mishi adalci. A saki al'ada a koma ma addini.
Mace ka nema, mace aka baka.
Mace aka baka, mace aka baka.
Ita ma haka ka ganta cikin gidansu, idan an ganta da sutura a gidanka, kai ka fidda haƙƙin Allah ka ɗinka mata.
To kamar wanda ya magana ya ce kowa yana shan wahala. Kowa yana shan wahala, maza na sha, mata ma suna sha. To in za mu yi ma juna adalci, an sani su ma maza suna nasu wahalai saboda akwai gini, akwai sauran abubuwa da duk ya kamata ya yi na aure. Haka su ma matan in aka waiwaya fannin iyayensu, akwai wahalhalun kayan ɗakin nan, akwai wahalhalun wasu abeban da duk sai sun yi.
Gagara.
To in za a kalli wannan a sassaita al'amarin kowa, kada a yi ƙarya, kada ran kada han. Idan ya zama dole kai lehen, to kakka sa ƙarya, ka yi abin da aljihunka zai iya, ba irin na ƙaryan nan da ake yi ba. Haka kina gani a social media kiga an cika Hilux uku da akwatuna, wani yake damun mu al'ummar mu, kamar za a buɗe shago.
An cika ta da akwatuna kamar za a buɗe shago.
To gaskiya wannan matsala abin da ya kamata dai a rinƙa yi kawai kada ran kada han. A rinƙa yi ma juna adalci, ana duba ya za a sauƙaƙa ma juna domin a samu albarka aure.
To Yohanazu, ina ga lokaci na hararan mu. A naki ɓangaren me kike tunani shine mafita cikin wannan cece-kuce da ake ta yi yanzu akan maganar lefen nan?
To kin ga mafita dai kusan cikin bayanai na na faɗe ta. Ba abin da ke mafita sai a sauƙaƙa ma juna. Ka yi abin da kake ganin shine kafasitin aljihunka, kar ka sa ƙarya. Su ma iyayen ɗiya su yi abin da shine ya kamata su yi, kar su sa ƙarya. Ina ga da haka za a samu zuri'a mai kyau, a yi aure cikin zaman lafiya, hatsaniya da matsaloli ba za su biyo baya ba, wanda shi ake gudu. Allah ka tsare mu.
Yohanazu, ni a nawa ɓangaren abin da nake gani shine mafita ta wannan cece-kuce na lefe da ake yi daga ɓangaren maza da ɓangaren matan duka. Idan an ce an soke lefe, a zo ta ɓangaren iyaye ma a ce an sauƙaƙa kayan ɗaki. Illa a ce yarinya ka nema, yarinya za mu baka, ko kuma an sauƙaƙa lefen nan, ka yi akwati ɗaya da kit, kai mata kayan fitar biki ko da kala 5 ko kala 10 ne.
Ko kai iya ƙarfinka.
Iyaye kuma su zo su yi ma yarinya su ko da gado ne Allah ya hore masu. A cire wannan ganin uban kayan ɗakin da kayan kicin a matsayin abu ne na rashin gazawa idan ba a yi ma yarinya ba. Ta kowane ɓangare sai a yi ma juna adalci. Ko kuma a zauna a kan ba za a yi lefe ba, mu ma ba za mu yi ma yarinya kayan ɗaki ba.
Gaskiya ne.
Gida dai idan namiji ya yi gida, Ai gidan shi ne.
Wannan gaskiya ne.
Ita kuma kaya idan an yi shi ake kaimawa. Kaya ma na lefe idan ya yi shi za ta sa mawa ta mishi kwalliya.
Sosai. Kyautatawa ce ƙwarai kuwa.
Kyautatawa ce. To a bar shi akan kai ba za ka yi lefe ba, mu ma ba za mu yi kayan ɗaki ba. Duka duka masu kallon mu a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Duniyar Mu a yau. Yohanazu, sai ki ban kwana da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, sai wani makon idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu, za ku je mu ɗauke da wani sabon shirin.